Cacar baki ta ɓarke tsakanin mawaƙan zamani bayan wasu kalamai da aka jiyo daga bakin sabon sarkin waƙar ƙasar Hausa, Alhaji Dauda Kahutu Rarara, wanda ke cewar dole kowane mawaƙi ya yi masa mubaya'a domin yanzu masarautarsa ta karaɗe dukkan lungu da saƙo na ƙasar Hausa. Sarkin Daura, wanda a shekarar nan da muke ciki ya buɗe bonanzan naɗin sarauta kamar saukar ruwan sama, shine ya zaɓo Dauda Kahutu Rarara ya kuma danƙwala masa wannan gwaggwaɓar sarauta ta sarkin waƙar ƙasar Hausa. An kuma yi biki na ƙasaita, har ma a jiya aka yi liyafar cin abincin dare a katafaren ɗakin taro na aljannar duniya da ke harabar Za'afisant. To amma wasu kalamai da aka jiyo daga bakin sabon sarkin na ƙasar Hausa sun haifar da cece kuce bayan da ya yi kirarin cewar duk wani mawaƙi yanzu dole ya zo ya masa mubaya'a matuƙar yana rera waƙa ne da harshen Hausa.
Wani mai waƙa da Hausa, duk wanda zai yi waƙa da Hausa, dai da Hausa ko da a can, to ya kamata ka yi rijista, zo fada baka takarda. Dan da na ce mai sauraro, duk wanda zai saurari waƙa ma sai an tsaya an tantance shi. To amma dai ba zai yiwu a ce tunda mun ce a sassauta mu, za mu je mu bibi menene ya kamata ana ba da rabano wanda zai saurari waƙa ko da a YouTube ɗinka, ko da a YouTube, ko da a wayarka, kai ko tura maka za a yi a waya, in za ka saurara to ka saurara da umarnin sarki. In ka ji sau biyu ko sau uku sai ka shiru, sai ka tambayi izini, ka gane.
To amma wannan magana ta bar baya da ƙura, domin da yawan mawaƙa sun kalli furcin na Dauda a matsayin takalar faɗa. Domin aikowa a garinsa sarki ne, in ji Adamu Hassan na Gudu, babban mawaƙi wanda aka naɗa wa sarautar sarkin waƙar Bargu, wanda ya ce haƙiƙa Rarara sarki ne, amma iyakar mulkinsa Daura, domin sarkin Daura ne ya masa naɗi ba sarkin musulmi ba, balle a ce shine sarkin daular Hausa.
Wannan magana da ya faɗa, a nawa tunanin ina ganin gaskiya kamar ya faɗa ne kawai da ra'ayin bakinsa. Sarauta ne wanda ya samu daga ƙasar Daura. So ni ina ganin cewa da a ce sarkin musulmi ne ya bashi wannan sarauta, wanda sarkin musulmi shine basarake mai daraja watakila na farko. So in aka ce ya bashi, to sai mu kalla abin a wani matsayi. So amma wani ɓangare ne kake wakilta. Ni da nake wakiltar Bargu Kingdom, in aka ce Naziru sarkin waƙar sarkin Kano zai yi hawa, to zan zo Kano ne in ce zan yi hawa? Maganar mubayi'a ko kuma kaza, ni ba gaskiya ba na cikin wannan ɓangaren gaskiya. Kawai dai ina taya shi fatan alkhairi akan wannan.
To shi ma sarkin waƙar sarkin Kano Alhaji Naziru Ahmad ya ce Rarara murnar naɗin da aka yi masa. Ya kuma ce haƙiƙa ya yi na'am cewar shi ne sarkin waƙar Hausa tunda dai an naɗa shi har da biki, amma fa iyakar sarautarsa Daura, don haka yake cewar wanda bai sani ba ya kamata ya sani.
Ka sarauta, an baka sarauta kwaishuwa da sunanka Dauda, yanzu saboda a girmama ka sai a ce maka sarkin waƙa. Ai ba shi kaɗai ba ne sarkin waƙa. Akwai Ala sarkin waƙa ne, Adamu na Gudu sarkin waƙa ne. Ala sarkin waƙa ne na Dutse, Adamu na Gudu sarkin waƙa ne na wani ko Bargu. In ka haɗu da shi, Allah ya taimaki sarki, ga dole za ka girmama shi. The only thing kawai dai shi a iska yake tafiya, tunda ba a san ma ina ne ƙasa Hausa ba yanzu. Bambancinsa da Ala kenan. Shi Ala yanzu na Dutse ne. Ni ne sarkin waƙar sarkin Kano. To shi kuma Dauda yanzu ya zama sarkin waƙar ƙasar Hausa. Ko a Kano aka bashi za a ce mawaƙa su yi rijista da shi. Ai gwamnati kaɗai ake rijista da ita mana in dai.
To ba iyakar hiranmu da Naziru sarkin waƙar kenan ba, amma a shiga shafinmu na Facebook a Freedom Radio Najeriya domin sauraron cikakkiyar wannan hira. Har wa yau mun tuntuɓi masana kan ko shi Rarara yana da iko akan sauran mawaƙa kamar yadda ya ce su yi rijista gare shi, inda Farfesa Abdalla Uba Adamu ya feɗe mana biri har bindinsa.
A al'adar Hausawa ana ɗaukan naɗin da sarakunan gargajiya ke yi mawaƙa ko kuma fasihai a matsayin girmamawa ta al'ada. Ba wai a matsayin bayar da iko da zai mallaki ko kuma sarrafa dukkan harkar waƙa ko wata fasaha a ƙasar Hausa ba. A tarihi, waƙa da kiɗan Hausawa ba su taɓa zama wato ko kuma kasancewa ƙarƙashin shugaba guda ɗaya ba. Ko da akwai mukamai irin su sarkin makaɗa ko sarkin mawaƙa, yawanci ana ba su ne bisa dangantaka da wata fada ta sarki. Wannan yana tunatar da mu da cewa wato ƙasar Hausa tun asali na da mutane masu yalwa da bambance-bambancen salo na murya.
Farfesa Abdalla Uba Adamu kenan, shehin malami daga Jami'ar Bayero ta Kano.